KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV, mai watsa labarun gaskiya a zamanance. KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da kasancewa da ku a gidan wannan talabijin namu mai albarka, wato Ƙauran Gwandu Online Television da ke nan birnin Kebbi, wanda muke kawo muku shirye-shiryenmu a koda yaushe kuma a kowace rana tsawon awa 24, wanda muke tattaunawa da ƙwararrun 'yan siyasa da kuma tsofaffin 'yan siyasa da kuma 'yan siyasanmu na yanzu da masu hannu da shuni akan abin da ya shafi harkar siyasa, musamman a siyasar nan jihar Kebbi. Farko, kafin mu tsunduma cikin shirin nan namu, za mu so ka gaisa da masu kallon mu, kuma a taƙaice ka gaya musu wane ne kai don su san muna da babban bako.
To, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da farko dai ina son taya ku murna da samun wannan kafar watsa labarai wadda kacokan aikinta shi ne ƙaura. Kuma haka ya daidai, saboda ko da akwai na gwamnati waɗanda suke ƙarƙashin mulkin ƙaura, an ga ya kuma ya zama wajibi a yi wata kafa wadda kuma za ta yi complementing, wato ta ƙara assasa ayyukan watsa labarai na ayyukan gwarzon daular Usmaniya. Sunana Abdullahi Idris Zuru, ni ne mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara akan harkokin sadarwa da kuma tsare-tsare, wanda ake cewa a taƙaice Advisor on Communications and Strategy. Ɓangaren da shi ƙaura ya ga na dace kuma ya ga cancanta ta, ya jawo ire-irenmu masu ba shi shawara don su taimaka mishi, a taimaka ma juna, taimaka ma ƙaura, taimaka ma kanka ne, taimaka ma jihar Kebbi ne. Alhamdulillah.
Alhamdulillahi, masu kallonmu, kun saurari Honorable Abdullahi Idris Zuru a taƙaice kuma takaitaccen tarihinsa. Shin wannan matsayin da mai girma gwamnan jihar Kebbi ya baka a Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, a gwarzon daular Usmaniya, jigon Kabi, shin a nan ne matakinka na farko da ka fara samun wannan matsayin, ko kuma ka riƙe mukamai daban-daban kafin ka kawo yanzu ga wannan gwamnati, sauran gwamnatocin da suka ja baya tukuna?
Eh to, kamar yadda na so mu ba da bayani, ni ma'aikacin jarida ne, kuma na aiki a jaridu daban-daban kuma a wurare daban-daban, jihohi daban-daban na ƙasar nan. Na aikin Concord, na yi aiki a Daily Trust a matsayin editan tace labarai, na yi aiki a ThisDay Newspapers a matsayin editan yanki na North East, Maiduguri. Sannan na yi aiki a matsayin mataimakin abin da ake ce ma bureau chief, mai kula da ofishin jaridar Concord da ke Abuja. To, ni ne mataimakin shi babban mai kula da ofishin Concord ɗin na jaridar Concord. To, daga Concord ne na shiga Daily Trust, daga Daily Trust na shiga ThisDay, daga ThisDay Allah ya nufa gwamnan jiha a wannan lokacin, Alhaji Muhammadu Adamu Aliero, kuma ya ɗauko ni daga Maiduguri ya kawo ni nan, ya bani mataimaki na musamman, Senior Special Assistant on Media and Publicity, wanda muka yi shekara 8 da shi ina matsayin nan. Kuma na tafi Abuja, na kuma sama advisor on media a ofishin ministan birnin tarayya. To, daga nan kuma muka yi ci gaba da fafatawa a kafin watsa labarai da kuma aikin da na yi na kamfanin shinkafa ta Labana. To, daga nan ne dai shi Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, a gwarzon daular Usmaniya, kaman cika ce garkuwan Zuru. To kaga Allah ya haɗa mu.
Da shi ba wai da ya zama gwamna ba, tun yana comrade ɗin shi, ko da yanzu comrade ne, amma daga can ya samu asali na kwamaradanci. Yana comrade, yana da wata muruwa a wurin jama'a. Yana shugaban, kaga ya shugaban NUT a nan Kebbi, ya shugaban NLC, ya koma shugaban NUT na ƙasa. Daga nan ya zarce ya kai kolin kolin lamarin unionism, ƙungiyanci na ƙasa. Menene ƙarshen kolin ƙungiyanci? Ƙungiya ta ƙasa shine ƙungiya, haɗaɗɗen ƙungiyar ma'aikata, wato Nigerian Labour Congress. To sai da ya tukare ya zama shine mataimakin shugabanta na ƙasa. To daga nan Allah kuma ya ba shi dama ya dawo gida don ya bauta ma al'umma.
To, masha Allah, alhamdulillahi, masu kallonmu, a taƙaice kenan da kuka ji bayani daga Honorable Abdullahi Idris Zuru, a mataimaki na musamman mai bawa gwamnan shawara akan al'amarin da ya shafi na sashenmu da kuma sashe daban-daban. Idan muka tsunduma cikin shirinmu kacokar, muna cikin shirin nan namu mai suna Gwamnatin Ƙaura Daidai Take, wanda muka samu halartar babban bako don mu tattauna da shi akan abin da ya shafi harkar mulkin gwamnatin Ƙaura. Idan muka ce shin gwamnatin nan ta jihar Kebbi me aka amfana, wani ci gaba aka samu, so muke a taƙaice masu kallo da waɗanda suka zaɓa da kuma waɗanda suke son su ji ci gaban da aka samu. Bari mu ɗauki ɓangare ɗaya mu fara da shi kafin mu tsunduma ciki mu tafi. Shin ka gamsu da mulkin Ƙaura?
Eh, ni yanzu a matsayina na mai bashi shawara, in na ce maka na gamsu da mulkin Ƙaura, to ba ka tsammanin in faɗi wani abu akasin wannan, saboda ina cikin gwamnatin Ƙaura, ina ma Ƙaura da gwamnatin jihar Kebbi aiki. Saboda haka ina bisa bagiran sanin abin da Ƙaura ya yi. So in mun yi maganan wai gamsuwa, ni gamsashe ne, sai dai in gamsar da wasu akan abin da Ƙaura ke ciki.
Masha Allah.
Ni zan waɗi abin da na sani, abin da na gani kuma na zahiri, kuma ba wai wani a baka bayani. Ƙaura ya wuce mutumin da za ka zo ka yaba a fatar baki kawai ba, saboda duk abin da aka ce Ƙaura ya yi, to ba wai shashi faɗi ba ne.
Ya tabbata a yi din.
Yana nan Ka gane?
a zahirance yake.
Saboda haka shi yasa nike faɗa kullum, duk wanda yake mai kishin jihar Kebbi, mai son ci gaban jihar Kebbi, a cire hasada, a cire adawa, a faɗi gaskiya. An ce maka mai Ƙaura ya yi a jihar Kebbi, kila in ka shigo birnin Kebbi ka zo aka ce mai Ƙaura ya yi, abinda ɗaya ya yi nan babban birnin jihar, wanda lokacin da ya zo ya cimma babban birnin jiha birnin Kebbi cikin halin ha'ula'i, ba wani abu a zo gani ba ne. Wani ma na jin kunya ya kawo bako daga wasu jihohi ya ce ga babban birnin jihar su. Amma yanzu yau mutum yana gadara, yana alfahari ya kawo aboki ko abokin shi ya kawo ziyara a jihar Kebbi, da shigowa birnin Kebbi tun daga Ambursa, kai ka san ka shigo jiha, babban birnin jiha. Ya Allah, inda rana ka shigo, inda safe ka shigo, in ma da dare ka shigo, za ka ga kahi gamsuwa ma ka shigo da dare ka sai ka ga kamar kana birnin London. To wannan kenan. To kaga an ka ce gamsuwa da aikin Ƙaura, kaga wanga gamsuwa ce ba ta cikin ra'ayina ba, gamsuwa ce ta abin da yake zahiri.
Dama shi ne muke kan tambaya akai. Idan ka gamsu, to a zahirance me mutane za su fahimta akai?
To kaga wai Yawa, to kaga kamar mutane za su fahimta kamar yadda na faɗa, in an cire hasada, aka cire adawa, ko hasadin mahasada ya zo, shi kanshi ya san ya shiga cikin wani yanayi.
Dama tambaya. Ya san aiki an yi aiki kuma gari ya yi kyau.
Ka gane? Kuma gari ya kyau. To kaga nan ka shiga kenan. Ina tabbatar maka Rubuta ka aje. Ƙaura ya ƙaddamar da aikin hanya kwatankwacin irin ta Birnin Kebbi a garin Argungu. An ware irin ta a Yawuri. Kana jina? So kaga abin da nake son faɗa nan, ba wai ya tsaya ne ka cokar ya birki ko ya tsaya ƙawata babban birnin jiha ba ne. Duk abin da kake ƙaura yi, ba wai a ya kwaso ya kwaso ya yi ba ne, a yana da tsari. Yana da tsari, bari kai ka. Yana da tsari. Ƙaura bai zo gwamnati ba sai da ya fahimci matsalolin jihar Kebbi. Bai shiga siyasa ba sai da ya yi nemi hanyoyin da zai ciyo kan matsalolin jihar Kebbi. So duk abin da kaga ya fara, ka sa mai ido, ka yi mai fatan alheri, ka ga inda zaya. Ka gane? Kamin ka ci gaba, shi yasa ka ga wani lokaci sai a ce ya tsaya Birnin Kebbi, bai yi kaza ba, bai yi kaza ba. Ga shi ne nake so in bada misali.
Misali.
Duk wata hedikwata ta Emirates, hedikwata ta masarauta, masarautun guda huɗu ne: Gwandu, Argungu, Yawuri da Zuru. Yadda kaga an yi hanyoyin cikin garin Birnin Kebbi da street lights da roundabout mai kayatarwa, haka za a yi a wuraren waɗannan manyan garuruwa, amma ba wai zai kai yawan wanda aka yi a babban birnin jiha ba ne.
Gaskiya ne.
Fisabilillah. Idan ya yi ya ɗebi 'yan kilomitoci, ka gane, 5 zuwa 10 a waɗannan manyan garuruwan, sai ya dawo sai ya tasar wa ƙananan hukumomi, su ma a ɗan ɗebo nasu kaso na kyautata hanyoyin cikin gari, su ma ya musu. Haka tsarin yake. So duk ga ƙaura ya fara abu, bi shi hankali. In ma kana da wani abu, yi mai fata alheri. Ɓangaren hanyoyi kenan nake gaya maka. Bayan hanyoyi na karkara, a Augie an ƙaddamar da su, a Shanga an yi wasu, a ƙasar Jiga an yi wasu. Ka gane? Na karkara kenan, ba na cikin manyan, ba ma na cikin hedikwatoci a ƙananan hukumomi ba.
KGTV, KGTV, KGTV,